Barka da zuwa tashar tsakar gida.
A ƙarshe, an janye ƙarar da aka shigar akan Rahama Sadau, wanda ya kai ƙarar ya bayyana. Mutumin nan wanda ya cinna wa Rahama Sadau 'yan sanda, Malam Muhammad Lawan Gusau, ya janye ƙarar da ya shiga akan fitacciyar jarumar Rahama Sadau akan ɓatancin da ya ce ta janyo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda wasu hotuna da ta wallafa a social media. Idan kun tuna, ƙarar da ya kai ta sa Sufeto Janar na 'yan sanda ya umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ya bincike ta. Hakan ya sa kwamishinan ya tura jami'an 'yan sanda zuwa Abuja, inda ta je tare da mahaifiyarta da ƙannanta mata domin su kamo ta. Amma kuma hakan bai yiwu ba saboda wasu manya sun saka baki a lamarin. A takardar tasa, mutumin ya bayyana janye ƙarar tasa ne cikin wata takarda da ya aiki wa Sufeto Janar da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna, inda ya ce hakan ya biyo bayan matsayar da manyan malamai suka ɗauka dangane da lamarin. Bugu da ƙari, Lawal Gusau ya aika da takarda zuwa ga wasu manyan masallatai, waɗanda suka haɗa da limaman wasu masallatai a Kaduna, wato masallacin Sultan Bello, Sheikh Khalid Suleiman, da na masallacin Almanar, Sheikh Muhammad Tukur Adam Abdullahi, da na masallacin Sheikh Dahiru Bauchi, Sheikh Abdulkadir Hashim Bindawa, da kuma Sheikh Hallar Maraya. A takardar wadda ya ba mujallar Fim Kwafi, mutumin mazaunin Abuja ya ce ya janye ƙarar ne saboda an samu fahimta da kuma nadamar da jarumar ta yi, inda ta sha alwashin cewa hakan ba za ta ƙara faruwa ba da izinin Allah. Malaman addini dai sun bayyana muhimmancin ba Rahama uzuri, musamman ganin yadda ta nuna damuwa da kuma nadama abin da ta aikata.